Fadama Aduna fadama ce mai ɗimbin tarihi. Tun shekaru da dama suna noman rani cikin wannan fadamar. Ana shibka alkama, dankalin turawa, ku da ku, kubewa, tumatiri, shu, salati da abubuwa da dama. A ranar Lahadi 25 ga watan Fabrairu 2026, tawaga ta musamman ce da gwamnan jihar Tawa ya tura a wannan yanki. Wannan tawaga ta haɗa da magajin garin Kalhu da shugaban gidan gonan jihar Tawa da ma malaman gidan gona domin su gani da ido, su tattauna bisa kan yanayin noma, rayuwar manoman da kuma ba da wani babban tallafi na kayan aiki da gwamnan jiha ya bado.
Allah ya kawo mu ne kuma da yarda koko da ƙarfafi koko kamawar gwamnan jihar Tawa, shine Colonel Major Suleiman Musa Abadu. To dama cikin aikinmu na yau da kullum, tunda an ce malamin gona dai an ce mutum ne wanda yake tare kullum da mazauna karkara. Mun aka ce kama ma mazauna karkara shine a zo a zazzauna, a zamana da su, a ji matsalolinsu, me suka sukanta tare, sai a samu maganin. Kenan an maganin bai tare da mu yanzu, ka bal shi malami da yake komin ta Kalfu, tunda shi wannan sit cikin Kalfu da yake, an yi zo bai da maganin, sai akwai directrice ta Tawa, tunda Kalfu cikin Tawa take, sai ya kai kukan shi wajenta. An ita bata da maganin, ita ta ka kukan ta wajena. Ni abin an yayi kari na sai aika mai. To ka gani tun daga wajen shi har zuwa sama, nake ganin ba a ce ba ba a samu maganin matsalar da ake tare. Wannan kaya dai ƙoƙarin gwamnan jiha ne na Tawa, Colonel Suleiman Musa Ahmadu, shine dangance da aikin namu na yau da kullum da muke yi, da muka shaida mushi ga za mu zo mu wannan babban gandari na Aduna, sai ya yi ƙoƙari da jarumci shi da leadership kin shi, ya yi ƙoƙarin samo wannan kaya, ya ce a kawo musu gudunmuwa shi ne. Na fara akwai motopomp abin baruwa 10, akwai arrosoir guda 20, akwai alhawayen nan toma da ake ce ma binet guda 100, akwai helo pel guda 25, akwai iri na kuriga kujiyar matan nan kilo 6, akwai dawa dawo gona kilo 4, akwai inji na heshi guda 10, akwai magani na heshi litar 20, akwai hallo magani na kashe ciyawa da ake ce ma herbicide litar 10, akwai kuma dan barbado wanda ake ce ma fungicide ko da nan da ake garwaya ka a yi shifka guda 40, salka 40. To guri ne wanda ya kamata a girgiza mishi damtse dangance da jarumcin shi da ƙoƙarin shi da yake da kama mu ma'aikata wanda muke tare da shi, tunda da ka je wajen shi an dai kwatanta mishi ga matsalarka, to gaskiya ya shiga ya huta ya nemo ma magani. To ka gani an ka diba da ya sati guda ba da muka samu wannan korafi na mazauna karkara cewa suna buƙatar tallahi, da muka je muka shaida mishi, ya ciri ya kullu ya samu wannan tallahi, ya ce mu kawo musu. To cikin wannan tsarin dai kullum akwai wannan tsari na grand irrigation da gwamnatin na yanzu mai ci wanda ya kawo, kuma akwai hallo tsari na biyu wanda ake ce ma petite irrigation. To cikin eka 5,700 da aka tsara za a yi na wannan noma ciyawa da kuma noma cikin ƙaramin gandari da ake cewa petite irrigation, don eka 2,620 nan jihar Tawa ta samu. To kaga cikin kashi 100 ya kai wajen kashi 50, tun da 45 da wani abu ne. To kaga guri ne wanda ya kamata shi ma mu ce gaskiya za a ci nasara.
A wannan lokaci na gina ƙasa, gwamnatin ƙasar Nijar ta ɗauki wani salo na musamman don tallafa ma dukkanin wanda suka tashi tsaye don ci gaban ƙasar mu ta Nijar.
Ina isar da ma gwamnan jiha sahihiya godiyanmu da wanga taimako da ya ba manoma namu na Vallée ta Aduna. Ita dai Vallée ke Aduna, kun san ba karamar vallée ba ce. Ita ce ta tashi daga cikin commune in Kalhu, ta shiga Tamaske nan wanga kotan, kuma ta can wancan kotan ta shiga kotan Bambai. Kenan nan dai muna iya cewa Kalhu ne a tsaka Aduna. Ta tashi daga gidan gara, ta zo gidan tudu, ta tayi Galmawa, ta zo Tudunni, ta zo Lilango da Cinnahar da Shakot har zuwa Bagga. Kenan dai ita fadama ta Aduna ba karama fadama bace, babba ce. Kuma lokaci zuwa lokaci gwamnati da abokan hulɗata sun kawo tallafi ƙwarai cikin waga fadama ta Aduna. Kai ma ce kama bana ma mu cikin bitalmani mu na commune in Kalhu mun keɓe miliyan 4 Wanda za mu zuba ma wasu masu hannu da shuni da za su kama commune in Kalhu tallahi na gyaran fadamu namu. Kamar cikin garuruwan na akwai Gidan Gara, Pizza, ban ji in kuna ji ana cewa Pizza ba. Pizza da kanta akwai miliyan 34 da za ta zuba bana nan ga Gidan Gara don a taimaka ma manoma dai su samu su bunƙasar da cimaka cikin ƙasa. Bayan Pizza akwai ma shekaran jiya ita ma Pizza 1 ne ko 2, shi ma ya ƙara zuwa, akwai miliyan 22 da za su sawa nan Gidan Gara. Duka a samu a haɓaka duka dai kayan noma cikin abin ga cikin karkararmu kenan, cikin ƙasarmu.
Al'ummar da ke aiki cikin wannan fadama ta Aduna su yi godiya da wannan tallafi da gwamnan jiha ya kawo musu, kuma sun ɗauki alƙawalin yin aiki tuƙuru sau da ƙafa domin su fidda jihar Tawa daga cikin yanayin ƙuncin abinci.
Muna miƙa sahihiyar godiya ga duka tawaga da ta ziyarci nan Vallée ta Aduna, musamman ga gwamnan jiha wanda ya ji kokenmu kuma bai yi ƙasa a gwiwa ba, ya izo mutane su tattauna da mutanen Vallée ta Aduna. To lalle goniyar da muka yi, gaskiya mun gode, mun gode dangance da irin tallahin da ya kawo ma mutane na fadama Aduna. Kaga dai naga an ba da maganin heshi, an ba da injinuka, kai ba sai na lisa ba tun da directeur duk ya faɗe su. Godiya dai muka yi musamman, mun gode, mun gode ƙwarai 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 da gaske. Musamman kira na guda bisa ga kuma mutane na Vallée ta Aduna. Gaskiya fi sabilillahi gwamnati ya ji kokenmu, kuma mu ko kamar yadda ya kama muna, to ya dace mu ma gaskiya mu yi tsaye mu kama mu hidda jihar ta Tawa da cikin kumya, kuma mu hidda Nijar daga cikin kumya.
Da sunana Buba Addu, hakimin Gidan Tudu, da sunan hakiman da atani da mayyan mu ga sunan su Ade da Lacizan da atarin mu, sai in ce mun ga irin gudunmawar da muka samu daga kumandan, sai mu ce Allah ya saka da alheri.
Yanzu aiki ya rage gare su don su ƙara ƙoƙari da himma don hidda jiha daga cikin yanayin buƙatar abinci.